Idan mai sallah shi shi kadai na farilla, kuna tare da ni? Mai sallah munfarid shi shi kadai yana sallar farillarsa, sai ya juya niyyar nafilan, ya ce ya mai da ita nafila fi waqtihil muttasa, amma a yalwataccen lokacin da zai iya yin nafilar ya gama, kuma ya zo ya sake wata farillar ya gama ta a cikin lokaci. Ya ce jaza, haka ɗin ya me ya halatta, babu laifi. Wa in intaqala bi niyyatin min fardin ila fardin badala. Idan yana cikin farilla, yana tsakiyar farilla, sai ya tashi ya canja niyyar farillar da yake yi, sai ya koma wata farillar. Yana cikin azhar, sai ya yi raka'a biyu yana cikin azhar, sai ce kai ni na mai da ita la'asar. Baɗala, duk biyun sun ɓaci. Mutum ne, ku fahimci da Allah, Allahu akbar, ya kabbara sallah, yana yin azhar, yana cikin yinta kawai sai ya ji a ransa cewa bari ya mai da ita nafila. Ya halatta mutum yana farilla shi kadai, yanzu ban zo na jam'i ba, shi kadai yana farilla ya juya sallar ya mai da ita nafila. Kaji ɗaya? Malam ya ce ijaza. To kuma idan yana cikin yin farilla a zahar yake shi kadai, ka kula na ce ma shi kadai, ya kabbara sallah azhar, kawai sai ya ce ya fasa la'asar zai yi, ko ya fasa ai ya tuno bai yi asubahi ba, bari ya canja niyyar azhar ɗin ya dawo da ita asuba. Baɗala, dubbin sun lalace gaba ɗaya sallolin. Ga yadda jawabin yake. Abinda ake nufi da wannan matsala a fiƙihu shine hukuncin canja niyya, ya halatta ko bai halatta ba. To suka ce akwai canja niyya daga sama zuwa ƙasa. Babban abu ne kake yi sai kuma kake so ka mai da shi ƙarami. Min al'a'la ilal adana, sura ta farko kenan, daga sama iyo ƙasa. To wannan ya halatta. Kamar ya daga sama yi ƙasa, farilla ba ita take sama da nafila ba? Ya halatta sallar farillar da kake, jama'a na magana fa kai ɗaya, ya halatta sallar farillar da kake yi kai ɗaya ka canja niyyarta kana cikin yin ta ka ce ka mai da ita me nafila. Za mu zo mai bayanin dalili da hujja. Kaga wannan min al'a'la ne ila al'adna, min al'a'la ila al'adna. Sura ta biyu shine min al'adna ila al'a'la, daga ƙasa kai sama. Wanda bayi da ƙarfi kame da shi mai ƙarfi. Kana nafila ka ce ka rikide ka juyar da ita ta dawo farilla, shine min al'adna ila al'a'la, daga ƙasa zuwa sama. Wannan bai halatta ba. Kamar misali, mutum ne ya kabbara sallah yana niyan yin nafila, shikenan kawai sai ya ji cewa bari ya mai da ita farilla. Nafila ce fa, kawai sai ya ce bari ya rikide ya mai da ita ta zama farilla. Kana nafila kafin magariba, kawai wani sai ya ce ma kai yau ai an yi sallah fa, kuma kai raka'a biyu, sai ka ce to bari in ƙara ɗaya. Min al-adna ila al-a'la, daga ƙasa zuwa sama. Wannan haramun ne, bai halatta ba, bai zai koma daga nafila zuwa farilla ba.
Idan da ya yi niyyar a yin niyya ce ta sallah ta nafila asali, kuma sai farillar ta shigo, to sai ya katse nafilar, don a lokacin ba ta da wata daraja. Ita nafilar darajar ta bata kai ta farilla ba. Sai ya canja, sai ya assalamu alaikum, sai ya sake ga kamata sala, ya shigo da farilla sabuwa. Sura ta biyu, al-intiqalu min an-nadhir ila an-nadhir. Sallar azhar kake yi, sai ka ce bari ka mai da ita la'asar, kana cikin yinta. Wannan akwai matsaloli kamar haka. Mutum ya tashi daga azahar zuwa la'asar, ai azahar daban lokacinta daban, la'asar lokacinta daban. Amma nafila zuwa nafila wannan babu matsala, saboda nauyinsu ɗaya. Ina fata ana fahimta, min sunnatin ne ila sunna, kuma ya halatta ka yi ta a koyaushe ita nafila a duk lokacin daga dama. Amma da mutum ya zo ya canja, ya ce daga azahar zai koma la'asar, suka ce bai yi ba. Me dalili? Saboda bai halatta ba, wannan sallar lokacinta daban, waccan ma lokacinta daban, kuma kowace da niyyarta daban ake yin ta. To shine malam yake cewa la ya juzu, bai halatta ba, ko ya ce mai badala. Na farko dai taghyurin niyya idan ahrama al-insanu bi farida, idan mutum yayi niyyar sallar farilla sai kuma ya mai da ita nafila, to wannan bai halatta ba. Bai zai ai, afwan, idan yayi niyya munfaridun fardahu, in yayi niyyar farilla mai da ita nafila, wannan babu laifi tunda akwai lokaci. Me yasa suka ce fi waqtil muttasa? Bari in ƙara yin bayani. Yana cikin yin farilla ta magariba sai ce zai mai da ita nafila. To kuma sai aka duba, idan ya mai da ita nafila, in har sai ya yi nafilan nan ya gama, yana gama nafilan nan lokacin magariba ta fita, to a lokacin haram ne canja niyya. Saboda in kai nafilan kuma ka zo za ka fari farilla, kuma lokacin farilla ya ƙare, da haka a lokacin haram ne. Kenan ba koyaushe ne hukuncin canja niyya yake halal ba, sai in fi waqtihil muttasa, sai inda wadataccen lokaci.